Abin da nake so in faɗa shine, Shekul Islami ɗan Taimiyya a littafinsa Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, zan maimaita sunan littafin, Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, wato hukuncin da Siratul Mustaqima take yi na a saba wa 'yan wuta, kar a yi kama da su. A cikin wannan littafin sai ya ce za ta yiwu mai maulidi ya samu lada, za ta yiwu mai maulidi ya yi mai ya samu lada, ladan mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ladan bid'ar ba. Tara mutanen da ya yi a wajen Shekul Islami ɗan Taimiyya laifi ne, bid'a ce. Amma abin da yake yi a cikin taron na san manzan Allah da ke cikin zuciyar shi da ya ingiza shi zuwa ga wannan, to wannan ibada ce da zai samu ladanta. Me nake so in fitar da shi a nan? Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah garin ƙin maulidi. Ina fata ana fahimta. Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah don kana ƙin maulidi. Ka yi adalci ma maulidi. Masu ƙaunar manzan Allah suka zo suka taru a wajen maulidin, to taron ne ba a ce su yi ba, amma an ce su ƙaunaci manzan Allah. Ina fata ana fahimta. A mazhabinka, su kuma a mazhabinsu, su taron ma sun yi shi bisa wani tawili, kuma mutum baya kafirta don yayi tawili. Ina fata ana fahimta. Ko da tawilin ba'idi ne, don haka maulidi bai kai a tsaya ana cece kuce ba. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Profesa Makari yayi wata magana da take ta yawo kwanan nan, cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi bane. Amma sai yayi tawilin maulidin, yace domin maulidi shine ƙaunar manzon Allah. Da haka duk wanda baya ƙaunar manzon Allah ba musulmi bane. To kaga tawili ne wannan yayi. Akan tawili ko ba.